Malam ya yi magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake mafi soyuwan halittu a wajen Allah, duk da wannan gatan nashi ya koya ma mutane cewa ba dangantaka ba ce take kai mutum samun aljanna, a aiki ne yake kai mutum samun aljanna da kuma rahamar Allah. Malam ya ambata mana waɗanda suka fi kusanci da Annabi, ya ce mu su tambaye shi kuɗi abin da suke so ya ba su, amma dai aljanna su dage su yi aiki. Malam ya kawo kissar baffan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda Annabi ya so ya musulunta, da ya ƙarshe aka mai innaka la tahdi man ahbabta akan shi. Haka zalika Allah ta'ala ya faɗa ma Annabi cewa bai kamata ga Annabi da wanda suke tare da shi ba ay yastaghfiru lil mushrikina walau kanu ulil qurba, kar su nema ma mushrikai gafara ko da suna cikin ma'abotan kusancin su ne, ko da akwai dangantaka. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ta tabbata cewa wa'annan mushrikan yan wuta ne. Sannan Allah ta'ala ya magana kan cewa shi kanshi Annabi Ibrahim da ya nema wa baban shi gafara, illa an mau'idatun wa'adaha iyahu, yayi ne dan ya cika wani alkawari, amma falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra amin. Da dai sauran ayoyi da suke ƙarfafa wa'annan maganganu da malam ya mana. Dan haka a dage a yi aiki, kada kusanci ya ruɗi mutum. Sannan duka siyaƙi wannan ayoyi suna nuna mana cewa Allah nan guda ɗaya ne, laitha kamislihi shay, babu wani abu irin shi, babu, babu, babu. Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.